Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 37 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kafin sallah azhar an suturta Jidda. Ana idarwa limami ya miƙe sanar cewa an yi wa Abba rasuwa. Ya umarnin a fito da ita ya mata sallah. Haka aka fito da ita aka sallace ta, sannan suka ɗauke ta zuwa makabarta kusa da su a kafa. Alhamdulillah, da yake wukiyar ne duk mutanen unguwar suna gida, ta yi mutane ba laifi. Aka yi sadaka, maƙotansu duk suka shigo. Abu ya sanar da babu zaman makoki. Don haka kowa ya watse suka shiga gida. Matan makota suna ta shigowa gaisuwa, suna tambayar waye ya rasu. Aka sanar musu da ba kowa ce. Rasuwar Jidda ta dawo da rasuwar sabuwa kamar lokacin aka yi. Hakan ya sa Lubaba ta yi ta kuka sosai, su mami suna ba ta haƙuri. Bayan kwana 7 komai ya daidaita, alhamdulillahi. Ganin haka ya sa Babba ya taso da zancen Rahima akan larurarta, domin tun zuwan su gidan sun yi da Abba kan hakan. Shi ya sa ya kira Babba Iro suka yi magana akan ya je wajen mai maganin Lubabatu ya yi mishi bayani. Duk maganin da ya bayar ya ɗora musu a mota zuwa Kaduna. Sannan ya ce ya turo da akawun namba da za a tura kuɗin maganin. Bayan sun yi sallama, Babba ya samu Abba a falonsa ya faɗa mishi yadda suka yi da Babba Iro. Ya ji daɗi sosai, sannan ya ce in ya turo akawun namba ɗin ya bashi, sai ya tura mishi kuɗin maganin. Bayan kwana 2 Babba Iro ya amso maganin tare da bayanin. Mai maganin ya ce sammu ne, wato aljani aka turo mata shine yake sa ta wannan fitsarin. Amma insha Allahu idan ta yi amfani da wannan maganin za ta daina wannan fitsarin, komai zai zama labari. Lokacin da maganin ya zo, Umar shine ya je ya amso a tasha ya biya kuɗin, yana kawowa aka jika mata. Na wanka ma aka bata wanda za ta sha da nono duk aka bata ta soma amfani da su. Ko da Babba ya musu bayanin sammu ne, sun yi mamaki da tunanin waye ya mata. Ita kuwa Rahima babu wanda ya zo mata a zuciya irin Hashim, domin ta san lokacin da ya zo gidan ba su yi rabuwar mutunci ba. Abba ya tambaye ta ko ta taɓa rikici da wasu ko da a makaranta, ta ce a'a, sai dai Hashim take zargi. Ta kwashe yadda suka yi a ranar. Aiko nan suka sanya zargin su a kan shi. Abba ya mata faɗa sosai akan abin da ta yi mishi, domin mutum mugu ne, duk yanda aka kai ga kyautata masa yana iya binka da sharri, balle kuma ka munana mishi. Rahima har da kuka, domin ko iya larurar fitsarin da ta yi ya ishe ta ishara. Hakan ya sa ta ɗauki babban darasi da ƙudurtawa a ranta da za ta sake wulaƙanta wani ba. Alhamdulillahi, cikin kwana 3 sauƙi ya samu, fitsari ya dawo normal yanda take yi. Ta daina saka pampers, ta ci gaba da walwala kamar saura. Su mami sun yi farin ciki sosai tare da yabawa ga aikin maganin. Nan dai ta ƙara yi mata faɗa sosai akan ta bi duniya a hankali, ta rabu da kowa lafiya. Gidan Alhaji Giwa ya dawo gidan kwanciyar hankali, ba su da sauran damuwa. Umma ganin komai ya nutsu ta samu Baffa a ɗakin kwanan shi. Ta ce mishi, "Malam, na zo ne mu yi magana akan tafiyar mu gida. Tunda komai alhamdulillah ya daidaita. Kaka sai mu wuce da Lubabar ta ci gaba da zama a hannunmu har Allah ya fito mata da wani mijin." Babba ya kalli Umma a cikin harara. "Wallahi yanzu na ga wurin zama. Dan hutun da muka samu kike wa bakin ciki?" Jiyan da muka yi kumari muka yi bubul da mu, masha Allah. Ban taba zaton ashe ina da jikin kiba ba sai da muka zo nan. Haka kawai muna tsaka da cin arziki ki yanke mana. Mutanen nan ba fa cewa suka yi sun gaji da mu ba. Na haka ki bari mu ci gaba da lasan maiko, zuwa nan da wata 2 sai mu tafi. Haba malam, sai mu miƙa kafa mu zauna, kar fa ka manta ba dangin iya balle na baba. Eh, amma ai musulunci ya haɗa mu. Eh, duk da haka mu riƙa sara muna duban bakin gatari. To ba za mu tafi ba, yanzu na ga wurin zama. Banda abinki, wannan ne karanmu na farko fa zuwan mu Kaduna. Allah ya kawo mana jin daɗi kina rintse ido. Kuma Lubabatu da yake magana mu tafi da ita, kin manta mutanen garin mu gudun ciwon ta suke, waye zai aure ta? Ni na yi mana tunani gwara mu bar ta a nan ta zauna tunda za su riƙe ta. In ya so ta riƙa zuwa mana ko mu zo mu rinka dangwala arziki. Ko a dalilin ta kin ga ma riƙa samun na lasawa. Ban yarda mu yanke alaka da mutanen nan ba saboda gaskiya mutanen kirki ne. Na yarda mai hali baya taɓa barin halinsa, sai dai yayi sauƙi.
Ina ce akan san duniya ya sa ka kai 'ya'yanka ga halaka ko? Gashi da kyar Allah ya dawo mana da Lubabatu. Madadin ka gyara amma sai ƙara dulmiya kake yi ko akan san duniya. Ni dai gaskiya mu tafi kafin ka kai ga zubar mana da mutunci. Ba za mu tafi ba sai mun ƙara kwanaki. Na haka in za ki tafi ban riƙe miki kafa ba. Na biyo ki daga baya. Allah ya sauwake maka, domin wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Kuma tare da Lubabatu za mu tafi, insha Allah za ta samu mai aurenta. Sai mu gani ni da ke waye zai ji maganar wani. Bacci zan yi, dan Allah za ki iya tafiya. Umma ta miƙe cikin jin haushi ta fice zuwa ɗakin Lubabatu. Ta samu ita kaɗai ce, a tatuyin suna gun Abba. Umma ta zauna tana faɗa Lubabatu yadda suka yi da Babba. Lubabatu ta yi murmushi. Umma, ke ma kin san halinsa, haka nan zaki lallaɓa shi mu tafi. In ba haka ba kar ya ja mana abun magana. Allah dai ya kyauta. Allah dai ya kyauta da wannan abun nashi. Shi wallahi ko darasi bai ɗauka ba akan abin da ya faru da ke da Haruna. Ya ɗauka, sai dai har yanzu idonsa bai buɗe ba akan son kuɗi. Amma na tabbatar ba zai sake kamanta kuskuren da ya a baya ba irin na Haruna. To Allah ya sa. Amin. Daga haka suka ci gaba da hirar duniya. Hashim rana tsaka ya wayi gari da yin fitsarin kwance. Abu kamar wasa, ƙaramin magana ta zama babba, baya iya fita cikin mutane. Domin haka fitsarin ke tsiyayowa. Tunanin Rahima ne ya faɗo masa domin ya san irin asirin da ya yi mata kenan. Tashin hankali ya koma wajen boka ya mishi aiki. Da ya mishi aikin ya sa samun sai ya mishi bayani. Boka ya ce an karya asirin ne, an raba ta da aljani, shi yasa ya dawo maka. Hashim ya shiga damuwa sosai, ya roƙi boka akan ya taimake shi. Ya ce bai da lakanin karyawa, don haka ya je ya ci gaba da neman magani har Allah ya sa a dace. Cikin tashin hankali ya baro wajen bokan ya shiga yawon neman magani. A hankali duk kuɗin da ya mallaka sai da ya ƙare tas. Daga ƙarshe da ya ga ba sarki sai Allah, sai ya dangana lamarin zuwa wajen wani malami. Ya masa bayani, bai ɓoye mishi komai da ya aikata ba. Malamin ya mishi faɗa sosai haɗe da nasiha. Daga bisani ya shiga yi mishi rubutun ayoyin waraka. Yana shan ruwan rubutun kullum. Haka yake zuwa yana amsa yana ba da sadaka. A hankali larurar ta sa ta ringa raguwa har ya samu ya daina ga baki ɗaya. Ya koma wajen malamin ya mishi godiya. Sannan ya dawo gida ya ci gaba da rayuwa tare da ƙudurtawa a rai. Ko kiyashi ba zai ƙara cutarwa ba, bare kuma mutum. Na ɗauki babban darasi tare da yin da na sani akan abin da ya aikata. Haruna kuwa haka ya ta yawo a cikin gari, ba shi wannan rumfa ba shi waccan kasuwa. A cikin 'yan kwanakin kayan jikinsa sun yi datti sosai, ya fito a asalin mabukaci. Tun mutane suna bayi sadaka yana ƙin karɓa har ya saduda ya miƙa wuya. Ya rasa wurin kwana, a rumfunan shaguna yake raɓewa yana kwana, yana ta ƙoƙarin tara kuɗin da zai je Zaria domin ya sayar da ɗaya gidansa ko zai samu ya rufa kansa asiri. Sai dai har lokacin kuɗin sun ƙi haɗuwa saboda da shi yake siyan abincin da zai ci. A cikin sati 2 ya fice a hayyacinsa, ya lalace, ya yi baƙi sosai saboda yawo a rana. Kullum sai ya yi kukan baƙin ciki yana tsinewa Lubabatu. A kwanakin baya kamar ba shi ne hamshakin mai kuɗi ba, amma lokaci guda rayuwa ta juya mishi baya, ta yi mishi ɗaurin goro. Gani yake kamar mafarki yake, har lokacin bai gama yadda shi ba ne, domin zuciyarsa na ƙara kwaɗaita mishi ya fi ƙarfin wannan rayuwar da yake ciki. Hakan sai ya zame masa kamar zautuwa, ya ta magana shi kaɗai. Tun yana yi a zuciya ya koma a fili. Mutane sun fara yi mishi kallon bai da lafiyar ƙwaƙwalwa, kuma ras yake, tsabar buri ne da kuma duniyar da ta aure shi. A cikin sati na 3 ne ya samu da ƙyar ya haɗa kuɗin mota, shi ma sai da ya riƙa hana kansa abincin rana, ya koma bin shagunan ma sai da abinci yana roƙo. Wani lokacin ya samu, wani kuma su hana shi. Haka ya tara kuɗin ya shiga motar hanya, wanda tun da ya taso bai taɓa shiga motar bus ta haya ba. Cikin tsananin damuwa ya isa Zaria. Ko da ya kai gidansa ya tadda tashin hankali domin shi ma ya ƙone. Mutane duk sun kwashe kayan amfani. Hatta kwanon rufi an samu masu ƙarfin hali sun kwashe sun saida. Ganin yadda tun faruwar gobarar babu wani wanda ya zo gidan, domin mai gadi da mai aikin gidan sun kwashe rabonsu sun gudu. Shi yasa mutane suka dinga kwashe kayan gidan. Gidan ya koma kango. Kuka sosai Haruna yake yi a wannan lokacin, ya ma soya kamanni. Balle mutane su saida shi ne.
Wani mutum ne maƙocinsa ya zo wucewa ya gan shi. Cikin daka tsawa ya ce, "Malam, bar wajen nan, hala yanzu haka sun baka labari, ka zo kai ma ka kwashi ganima ko? Madadin ka ji da nakasarka amma za ka zo ka kwashi haram, to ka bace a wajen nan, in ba haka ba yanzu zan sanya yara su yi maka atile." Haruna ya ɗago jajayen idonsa yana mamakin yadda mutumin bai gane shi ba. Ko da yake ya fita hayyacinsa balle a gane shi. A zuciyarsa yake magana kafin ya buɗe baki ya magana. Mutumin ya je ta bayansa ya juya shi ya shiga tura shi har sai da ya kai shi bakin titi. Cikin fada ya ce, "Kar na sake ganin ka a unguwar nan. In ba haka ba sai na kai ka wajen 'yan sanda an dake ka. Mutumin banza kawai." Ya wuce yana ta fada. Haruna ya bi shi da kallon mamaki yadda yake faɗa iya ƙarfinsa. Kenan mutumin shine ya sanya wa gidan ido saboda amanar maƙotaka. Gashi shi da yake mai gida bai gane shi ba, balle ya yi tunanin yi mishi bayani ya yarda da shi. Haruna ya tabbatar da cewa dole ya koma Kaduna, ya taso ƙeyar Aminu ya zo ya taya shi sai da gidan. Ya haɗa da na Kaduna ya saida, sai ya koma wani garin ya kafa sabuwar rayuwa da kuɗin shi. Da wannan tunanin ya juya akalar kekensa ya shiga cikin garin Zaria, ya ci gaba da bara inda zai samu kuɗin da zai maida shi Kaduna ya je gurin Dr. Aminu. Haruna sai da ya kwashe mako guda a Zaria yana bulayi kafin ya haɗa kuɗin mota ya samu ya shiga motar Kaduna. Suka kamo hanya. Suna isowa ya tari Nafe bai taimaka mishi ya shiga ciki. Mai Nafe bai taya shi naɗe keken ya sanya mishi a gefe. Suka wuce gidan Dr. Aminu. Suna isa unguwar ya sauka ya koma keken ya sallami mai Nafe. Ya shiga cikin layin har zuwa ƙonannen gidan Dr. Aminu. Ya samu ma'aikata suna ta aikin gyara gidan. Ya tari wani ya tambaye shi inda zai samu Dr. Aminu. Mutumin ya kalle shi da mamaki. Ya ce, "Hala kai baƙo ne ko? To ai mai gidan nan ya yi sati 3 da rasuwa sakamakon an sallame shi a wajen aiki, zuciyar shi ta buga ko shura bai yi ba ya rasu. Yanzu ma da kake ganin ana gyara, 'yan uwansa ne suka sai da gidan sun amshi kuɗin. Wanda ya siya ne yasa ana gyara mishi." Hannu ya Haruna ya ɗora ka yana jijjiga kansa. Wanda yake shaida a gare shi to ya mutu. Ko salati ya kasa yi. Mutumin da ya bashi amsa ya kada kai ya tafi, haka ya ja kekensa yana tafiya yana kuka. Ya san ƙarshen shi shi ma ya zo. Da Dr. Aminu ya dogara gashi ya mutu babu wani ɗan ƙungiyarsa a Kaduna. Dama sai shi. Ya shiga tunanin ko wani hali mutanen ƙungiyarsa suke ciki, domin yana da yaƙinin cewar su ma suna cikin tashin hankali wanda yake ciki. Kuma tabbas haka ne, kusan rabin su ma sun mutu. Wani bugun zuciya, wani hawan jini, wani kuwa ya yanke jiki ya faɗi sai mutuwa. Hatta shugabansu ya mutu domin wuta ta ƙona shi a cikin gidansa. Rabin da suke a raye kuwa wasu na gadon asibiti, wasu kuwa hauka ya kama su sakamakon karaya arzikin da ta faɗa musu lokaci guda. Duk wani abu da suka mallaka in dai sun sanya kuɗin tsafi a ciki to sai da ya ƙone. Da yake gidan Dr. Aminu a unguwar Rimi yake, sai kawai yanke hanya ya nufi gidansa da yake Kadaure. Ya jima yana tafiya har jikinsa ya saba da wahalar tuƙin keke. A haka ya isa gidan ya samu mutane sun zuba mishi bola. A taƙaice dai gidan ya zama bola ake zubawa. Shi ma da alamu duk mutane sun cire karafuna masu amfani sun saida. Hatta gate ɗin gidan babu, an ɗauke shi. Haruna ji ya kamar ya tsandara a ihu. Yana zaune a nan cikin tunani ya ji kamar amai ya taso masa. Yana yunƙuri ya fara amai sai ya ga aman jini yake yi. Alamu zuciyarsa kenan ta fara bugawa. Haka ya goge bakinsa ya tuka keken ya ci gaba da tafiya. Zuwa yanzu ya riga da ya sadaukar cewa ya yi sallama da azaba. Izaya hukuba gami da wahalar rayuwa, yanzu ne zai fara girbe abin da ya shuka na shekaru masu tsawo da ya ɗauka yana saban Allah. Mutumin da baya sallah ya tabbatar azabar da zai gani daban-daban ce za ta yi ta kunno mishi. Yana jin dama mutuwa ya huta, sai dai kuma yana tunanin in ya mutu azabar da zai taras ya fita nan duniya. Haka ya koma cikin gari ya haɗu da mabarata. Da farko sun ƙi amsarsa, amma daga bisani suka yi na'am da shi, suka ci gaba da zagaya cikin kasuwa yin bara. In lokacin sallah ya yi haka suke da'ira su tafi masallaci. Sai dai wani abun alajabi, Haruna ko ya zo yin sallah duburburcewa yake yi sai ya kasa me zai ce. A ƙarshe haka zai kikkifa ta ya tashi. Wannan lamarin yana matuƙar bashi tsoro, yana ƙara hasko masa cewar in fa ya mutu a haka ya gama shiga uku. Haka yadda kufa da yawaita istighfar ko Allah zai dube shi da idon rahama Ko zai iya tuna abin da ake cewa a sallah idan ya zo yin sallah. To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.